Zama na amana aka so ga masoyan juna. Zama na limana ni da kai mu zauna tare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin Arman Malik wanda Salma yar Lele ta wallafa. Ya kusan minti 30 cikin ruwan yana dukan kansa. Idanunsa a limshe kafin ya fara ware su a hankali cikin nutsuwa. Babu laifin idanun nasa sun rage girman da suka yi. Gajiyar take tare da su ta ɗan saki. Rigar wanka ya sanya wa jikinsa ya fito yana tsane fuskarsa zuwa lallausan gashin da ya kasance kala biyu. Gashi da tsawo babu laifi, sai sajen fuskarsa ya kwanta lub baki sidik da shi, sai walƙiya yake yi. Haka gemunsa mai tsawo da yawa ya sha ruwa sai ɗiga yake ɗanyi. Bai tar da alkyabbar da yake kan gadon da ya ajiye ba. Sai ma daɗa gyara ɗakin da ya tarar an yi, sai ƙamshin turaren wuta da room freshener yake yi, ga sanyin AC da yake ratsa ɗakin. Sai yanayin yayi wani daban, girgiza kansa ya ɗanyi tare taɓe baki. Gaban madubi ya nufa yana ɗaura idanuwansa akan madubin ya ga gilmawar abu. Haɗe ransa yayi sosai tare ɗaukar mataji ya taje kansa, kai tsaye gaban wardrobe ya nufa. Wata brown ɗin jallabiya ya fito da ita tare da buɗe wani ɗan ƙofa ya shiga. Bai jima ba ya fito sanye da jallabiyar da ta yi masifar lafewa a jikinsa. Ta yi masa kyau sosai, sai ta ƙara fitar da shi a matsayin balarabe sosai. Turarensa ya ɗauka ya fesa kaɗan bayan da zai hau masa kai ba. Don kansa ciwo yake masa sosai. Kai tsaye kan makeken royal bed ɗinsa ya haye, yana fesar da numfashi. Tafin hannunsa akan goshinsa yana limshe ido tare da karanto addu'ar nema wa kai sauƙi. A haka har bacci ya ɗauke shi. Bayan kwanciyarsa da mintuna kaɗan, Sa'adiyya ta shigo cikin bedroom ɗin. Kallonsa ta rinƙa yi da murmushi akan fuskarta. Ta jimma tsaye a gurin kafin ta hau kan gadon. Ba ta fi 'yan mintuna ba ta fita. Wata ƙatuwar baƙar macijiya ce ta shigo ɗakin. Jikinta sai ƙyalli yake yi, yana wani irin murɗawa alamar ƙosasshiyar maciji ce. Ga ta da tsawo sosai. Sulalawa ta shiga yi har ta ƙarasa gurin gadon da ya shehi ke kwance. Bed ɗin ta haye tare da fara wani nannaɗewa akan blanket ɗin da ya rufa. Har ta yi nasarar shiga cikin blanket ɗin, tun daga ƙafafuwansa ta fara nannaɗawa har ta zo kan ƙirjinsa. Ta da kanta ta yi sama tare da fasa kai tana kallonsa da jajayen idanuwansa. Harshenta ta zazzaro tana masa wani irin kallo. Kwanciya ta yi akan wuyansa tare da ɗaura kanta akan fuskarsa. Harshenta ta fiddo tare da lasar masa fuska. Cikin nutsuwa bakinsa ɗauke da addu'a ya fara buɗe idanuwansa. Cikin sakwanni ɗaya ɓat macijiyar ta ɓace. Numfashi ya shehi ya sauke tare da kai idanuwansa akan agogon da take kallon gadon. A hankali ya miƙe daga inda yake kwance, yana jin gaba ɗaya kansa ya saki. Miƙewa yayi tare da sanya silifas a ƙafarsa ya miƙe zuwa banɗaki. Wanka yayi da ruwa mai ɗan sanyi. Ko da ya fito shiryawa yayi cikin kaftan jallabiya. Sannan ya ɗaura alkyabba baƙa akan jallabiyar. Bayan ya ɗaura rawaninsa, ya sanya takalminsa half cover, ya fesa turarensa. Sannan ya ɗaura agogon Rolex a tsintsiyar hannunsa, inda ya bar Sadiya a nan ya same ta. Ya yi mamakin rashin tashinta har lokacin. Matsawa ya yi a hankali cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Sadiya." Wata murya ce ta amsa, fuskarsa ya haɗe kamar bai taɓa dariya ba. Cikin wata kamilalliyar murya ya ce, "Sadiya ko Halimatu Sadiya?" Miƙa ta yi ta ce, "Halimatu Sadiya." Ƙara daidaita alkyabbar jikinsa ya yi kafin ya ce, "Sadiya nake buƙata." Ya faɗa yana harɗe hannayensa duka biyu a ƙirjinsa. Buɗe idanuwan da ta yi da suka cika da ƙwalla cikin wani yanayi na tausayawa rayuwa ta ce, "Saboda me? Halimatu Sadiya da Sadiya duka ɗaya ne." Wani hatsabibin kallo ya watsa mata. Har yayi tafiya ɗaya biyu ta ce, "Ni ma fa matarka ce. Don me za ka rinƙa yi min haka? Ka san na san cewa ka san haƙƙin aure, ka kuma san haƙƙin mata. Don me kake tauye min haƙƙina? Kamar yadda take matarka ni ma ita ce. Haba ya shehi, don me zaka ringa raba ɗaya biyu?" Juyowa yayi tare tattara gaba ɗaya hankalinsa gare ta. Wani kallo yayi mata kafin ya juya. Cikin ɗan sauti ya ce, "Sa'adiyya." Ya faɗa yana kaɗa mata yatsar hannunsa. Murmushi ta yi kafin ta ce, "Kai ne rayuwata. Na tabbatar ni ma kana so na. Na tabbatar Halimatu Sadiya ita ce zaɓinka, ba Sa'adiyya ba." Ta faɗa tana ficewa. Cikin nutsuwa Umma Jakadiya ta fara tashinta daga barci mai nauyin da ya ɗauke ta. "Sadiya, Sadiya," ta faɗa a hankali. Cikin nutsuwar da ya shehi ya koyar da ita, ta fara buɗe idanuwanta. Tsaye ta ga Umma Jakadiya da dadduma a hannunta, da alama masallaci za ta wuce, don lokacin la'asar ya gabato. "Kallon me yake damun ki?" ta yi mata. Maraice fuska ta yi, zama Umma Jakadiya ta yi tare ɗan sanya hannunta a wuyanta. Karo na farko, tausayin uwa zuwa ga gudan jinin ɗanta ya kama Umma Jakadiya.
Ta ce, "Me yake damunki?" Tsintar kanta ta yi cikin wani irin yanayi na rashin sabo, don kwata-kwata bata saba da Umma Jakadiya ba. Duk kuwa da cewar mahaifiyarta ce ita ta haife ta da cikinta, amma bata saba da ita ba, ta fi sabawa da Ayyana ko ya shehi, sai su zan da su Ama. Amma shakuwar nan ta ɗa da uwa babu ita kwata-kwata a tsakaninsu. Don Umma na da matuƙar kunya, musamman ma akan Sadiya, ba ta bari su zauna inuwa ɗaya. Ko don kasantuwar tana bafulatana ne, shi yasa bata yadda al'adar su ba na kunya, shiru ta yi bata sake cewa Jakadiya komai ba. Ganin dai ba za ta yi magana ba yasa ta miƙe, sai ta kusan fita kafin ta ce, "Lokacin la'asar ya gabato. Ki tashi ki yi sallah, idan kin idar sai ki fara preparation na abin buɗe baki." Jinjina kai ta yi. Umma Jakadiya kuwa kai tsaye ta fice inda Ayyana ke jiranta. Bayan da sallar la'asar ta fito falo, a ne ta tarar da su Ama suna kallon TV inda suke kallon tafsirin Yashehi. Da sauri ta shige kicin dan gani take kamar zai fito ta TV ya kama ta. Tana shiga suka biyo bayanta, sai surutu suke zuba mata. Kallon su ta yi tare da sanya hannu a haɓarta. Ita an ce mata suna azumi kuma kwata-kwata bata ga yaushin mai azumi a tattare da su ba. Cikin sanyi ta ce, "Anya ba ku sha ruwa ba?" Da sauri Amatul Rahman ta ce, "Anti Amatul Aziz ce ta shiga ban ɗaki da Ummi bata nan ta sha ruwa." Da sauri ta ce, "Ita ma ta sha." Girgiza kai ta yi tana ‘yar dariya don ta san za a rina, ba zai yiwu suna azumi amma su kasance haka ba. Azumin da har babba yana shan jiki amma su sumul. Irish potato ta ɗebo masu ɗan yawa tare da ba su ƙananan wuƙa da ta san za su iya yankawa da su, tare da ƙara gargaɗan su. Ruwa ta zuba a roba mai ɗan faɗi ta ajiye musu. Cikin nutsuwa suka fara firar dankalin. Ita kuma gaban gas ta matsa, ruwan zafi ta ɗora a kan gas ɗin kafin ta matsa gurin ƙaton fridge. Buɗewa ta yi, fruits ne kala-kala suka bayyana. Sai ta ɗauki abarba a ciki. Gaban sink ta matsa ta wanke ta tas tare da ɗaura ta akan wani tire ta fara ferewa. Bayan ta gama ne ta yayyanka ta, sannan ta yi blending ɗinta. Sai da ta nuƙu sosai kafin ta kashe blender ɗin. A rariya ta sanya ta tace dusar da take ciki. Bayan ta gama ta ɗauko shuga ta zuba, ta sanya flavor da ɗan ruwa kaɗan kafin ta sanya a cikin fridge. Lokacin da ta gama ruwanta na ta tafarfasa. Garin kunun tsamiya ta zuba tare da dama lafiyayyen kunun tsamiya da ya ji tsamiya yayi kyau cikin babban flask ta sanya. Farin wake ta ɗebo cikin babban baho ta zuba masa ruwan zafi. Cikin mintuna kaɗan bayan sa ya tattashi. Sannan ta sheƙa ruwan sanyi tare da fara saɓule masa ɓawon. Bayan ta gama ta sanya masa attarugu da albasa, tattasai, ta markaɗa shi shema. Bayan ya markaɗu ta juye shi a cikin madaidaicin roba. Ta ɗora mai akan gas ta ɗan zuba albasa a ciki kafin ta dawo kan markaɗaɗɗen wakenta. A turmi ta zuba shi ta bubbuga shi sosai kafin ta fidda spices ta zuba tare da jujjuya shi. Albasar da ta yanka ta zuba ta ƙara motsawa kafin ta koma kan man da yayi zafi. Cikin nutsuwa ta fara sanya ƙosan da ya sha kayan haɗi. Lokacin da za ta gama su Ama sun gama fere dankali har da yayyankawa, zubawa ta fara yi a cikin man tana soyawa. Bayan ta gama ne ta soya kwai, komai ta haɗa a cikin food flask. Har za su fita ta tuna bata dama wa ya shehi kunun gyaɗarsa ba, dafe kanta ta yi wanda ya fara yi mata ciwo. Miƙa wa Amatul Aziz tire ɗin cups ta yi, ta miƙa wa Amatul Rahman plates. Kallon su ta yi ta ce, "Ku je a hankali ku ajiye akan dining," ta faɗa tana juyawa. Ficewa suka yi dukkaninsu, ita kuma ta koma. Shinkafar tuwo ta wanke ta zuba a cikin tukunyarta da take kan wuta. Juyawa ta yi zuwa gurin wani firij ɗin daban, niƙaƙƙen gyaɗa ta ɗiba kaɗan ba da yawa ba. Shinkafar tana dahuwa ta ɗauki lemon tsami ta matsa kafin ta fara zuba niƙaƙƙiyar gyaɗar tana jujjuyawa. Har sai da yayi kauri, sai da ta ɗan bar shi dahu sosai kafin ta sauke. Cikin wani lafiyayyen flask mai kyawun gaske ta zuba kunun ta fita da shi. Har ta juya za ta wuce bedroom ɗinta, Amatul Aziz ta ce, "Anti, ba kiwa Uncle M fruit salad ba." Ta faɗa tana kallonta. Inna lillahi. Furtawa ta yi cike da gajiya. Sam ta manta da haɗa masa. Ta ce, "Bar shi Ama, na gaji wallahi. An jima idan zai sha sai na haɗa masa don lokaci ya ƙure sosai." Kafin ta yi wanka ta shirya har an fara kiraye-kirayen sallar magariba. Sauri sauri ta shirya ta shimfiɗa dadduma tare da kabbar sallah. Turare ta fesa sama-sama kafin ta fito falo. Tana fitowa Amatu Rahman ta miƙa mata dabinan ajuwa da madara tare da yi mata murmushi. Zama ta yi kan kafet, dabinan ta fara tattaunawa a hankali. Gorar Zamzam Amatul Aziz ta miƙa mata mai ɗan rangwamen sanyi da cup. Bayan ta gama shan ruwan sai jikinta yayi laƙwas, ta kasa cin komai. Sai misalin ƙarfe 9 na dare kafin suka shigo cikin gidan a gajiye. Ya shehi ma cike da tsananin gajiya yake takawa zuwa cikin part ɗinsa. Tana biye da shi a baya suka shiga cikin bedroom ɗin. Yana shiga ta juyo tare da fuskantar ƙofa. Idanunsa akan Sadiya, tsayar ta yayi da mayatattun idanuwansa.
Bata ankare ba, ta ji ya zuba gaba ɗaya hannayensa a kanta, ya ce, "Masha Allah, alhamdulillah, yau muka cika shekara ɗaya cif, muna wa Allah godiya da ya azurta mu da samun ƙaruwa, kuma ya raya mana ita wanda har yau ta kai shekara. Ina fatan Allah Ubangiji ya raya mana. Allah ya azarta duk wanda ba shi da shi alfarmar Annabi da Alƙur'ani." Gaba ɗaya hannayensa ya zuba su akan ƙugunta tare da matsowa da ita gabansa sosai. Kansa ya ɗaura akan kafaɗarta, gemunsa na gugar fatar ƙirjinta. A hankali ya ɗaura lips ɗinsa akan fatar wuyanta, ya yi mata wani sihirtaccen kiss mai tsuma jiki, da sauri ta rintse idanuwanta. Hancinsa ya ɗaura akan fatar gurin tare da fara murzawa. A hankali ta ce, "Ya shehi." Zamewa ya zauna akan gado, yana zare takalmin da ke kafarsa, zubewa ta ita kuma a ƙasa tare da cewa, "Barka da shan ruwa." Tsayawa ya ɗanyi da abin da yake yi, ya yi mata kallo na 'yan sakanni kafin ya ɗauke kansa ba tare da ya amsa ba. Har ya gama abin da yake bai ƙara yin magana ba. Cikin nutsuwa ya miƙe zuwa ban ɗaki, yana shigewa ita ma ta fice abinta. Bai jima da shiga ba ya fito cikin wata jallabiya mai sauƙin nauyi, sai baza ƙamshin turare yake yi. Slippers ɗinsa ya zira zuwa falo don cikinsa har ɗan kuka yake yi masa. Kan tirisita ya zauna tare da jinginar da kansa jikin bayan kujerar. Hannunsa ya ɗaura a kan dogon gemunsa yana ɗan ja a hankali. Bitar karatun Alƙur'ani yake yi wanda yake son cikin kwanaki 3 ya sauke, don aƙalla yana sauka cikin azumi fiye da 10. Tura ƙofar falon ya yi a hankali. Muryar ta ciki-ciki ta yi sallama, kwata-kwata ba ta yi tunanin zai ji ba, kuma bai nuna mata alamar yajin ba. Tsare shi ta yi da manyan idanuwanta tana kallon zubin halittar da Allah ya yi masa. Kamar daga sama ya ce, "Baki sanni ba ne?" Ya faɗa ba tare da ya buɗe idanuwansa ba. Kallon gefe da gefe ta yi kafin ta ƙara kallonsa. Dam san bata ga lokacin da ya buɗe idanuwan ba. Ta yi imanin kuma bai ji shigowarta ba. To ko dai aljani ne, idan ba aljani ba, ta yaya ya san shigowarta? Alhalin bai buɗe ido ba, bai kuma ji motsi ba. "Kar ki bari na ƙara magana," ya faɗa fuska a tsuke. A hankali cikin kasala take takowa zuwa cikin falon. Cikin nutsuwa ta janyo center table gabansa, ta ajiye tire ɗin a kai, ta zauna a gefen ƙafarsa cikin ɗari-ɗari. A hankali ya buɗe idanuwansa, bol ya janyo tare da sanya fork ya koma ya jingina. Ƙafafunsa ya ɗaura a kan cinyarta, kallonsa ta yi amma idanunsa a limshe. Tura baki ta yi kaɗan tare da sanya hannayenta da gumi ya baibaye. Ta fara matsa masa ƙafafun, ɗumin da yake jikin hannunta na ratsa ƙafafuwan nasa. Cikin nutsuwa kuma yake shan yankakkun fruits ɗin. Bai ci komai ba, abin da ya sha kenan, ya janye ƙafafuwansa daga cinyarta. Numfashi ta sauke a hankali domin dama ta gaji. Nuna masa kusa da shi yayi, cikin nutsuwa ta miƙe daga inda take zaunan, ta zauna a inda ya nuna mata. Zame kansa yayi ya ɗaura akan cinyarta tare da kamo gaba ɗaya hannayenta ya cusa a cikin gashin kansa. Limshe idanunta ta ƙara yi sakamakon zafin da ya ratsa yatsunta, wanda hakan na mata nuni da cewar ciwon kai mai tsanani yake yi. A hankali ta fara cusa hannayenta can cikin gashin nasa har ta samu nasarar taɓo fatar kan nasa. "Addu'a za ki yi min," ya faɗa idanuwansa a limshe. Ita ma rufe nata idanuwan ta yi. Ba ta kamun kai, amma ya ta iya tunda shi ne ya sa ta yi masa. Cikin nutsuwa ta kama gaban goshinsa tare da tofa masa addu'o'i cikin ƙwarewa da sanin addininta. Tana gama masa kamun kan, ta rintse idanuwanta da azabar ƙarfi, bakinta ne ya fara rawa, dandanan tsigar jikinta ta tashi, naman jikinta ya fara wata kalar rawa, dandanan ƙafafunta suka fara ƙaƙƙamewa. Duk abin da take yana jinta amma yayi shiru kamar bai san me yake faruwa ba. Ɗauke kansa yayi daga kan cinyarta, yana ɗaukewa ta miƙe da gudu ta yi waje. Cikin hanzari ya buɗe idanuwansa da suka sauya kala, miƙewa ya cikin azama ganin ta nufi waje. Da sauri ya biyo bayanta yana mai ɗan sassarfa. Sanadiyyar ganin da yayi za ta fice daga compound ɗin, gashi ko sutura kirki babu a jikinta. Kafin ya fito har ta doshi babban gate ɗin gidan. Ƙoƙarin fara buɗe gate ta fara yi, da sauri mai gadi ya riƙe ta. Wani kalar rintsa ido ya shehi yayi lokacin da ya ga mai gadin nan ya damƙe hannunta. Ji yayi kamar an soki zuciyarsa da wani abu. Kishinta mai tsanani ya lulluɓe shi, yana ƙarasawa gare ta ya zura mata alkyabbar da ya gani a falon ƙasa. Tare da jan hannunta, tana turjewa da komai, haka ya riƙe mata hannu zuwa cikin falon gidan. Tsaitsaye ya tarar da su suna shirin fitowa waje. "Me yake faruwa ne haka?" Ayyana ta tambaya tana kallonsa. Kamun kai, cikin faɗa ta fara cewa, "Amma ai ka san ba a sanya ta yin kamu ko? Ka san matsalar da hakan yake janyowa." Bai saurari abin da Ayyana take faɗa ba, yayi sama da ita. Zaunar da ita yayi a gabansa yana kallonta cikin sanyin hali. Hannunsa ya dafa a kanta.
Ita kuma ta ɗago idanuwanta, sai kuma ta koma jikinsa ta yi lub kamar mai yin barci, amma bai hana ta ba. Haka ta kwanta a jikinsa har baccin ya ɗauke ta. Ganin ta yi barci ya sa ya mayar da ita kan gado. Alwala ya ɗauro tare da komawa gurin ibadarsa, ya ci gaba da abubuwan da suka zamar masa jiki duk daren duniya. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har aka yi azumi 10. Kullum ya shehi baya barci, ko da yaushe yana gaban Allah yana miƙa kukansa gare shi. Misalin ƙarfe 1, a hankali ya fara fito da fararen ƙafafuwansa daga mota ƙirar Kiya. Cikin nutsuwa ya fara takawa cikin asibitin. Waɗanda yarinyar take ya fara zuwa, kwance same ta gaba ɗaya jikinta na'urori ne, idanuwanta ne kawai a buɗe. Fuskar shi ta shiga bi da kallo har ya ƙarasa gefenta. Fayil ɗinta da yake kan wata 'yar doguwar durowa ya ɗauka, dubawa ya shiga yi cikin nutsuwa. Hannunta mai ɗauke da robar drip ya kama. Cikin nutsuwa ta shiga yin sama da shanyayyen idanuwanta tare da zuba masa so. Lallausan gashin kanta da ya ɗan zubo mata ya gyara mata da hannunsa. Ya jima sosai gurinta kafin ya fice, kai tsaye ɓangaren su Ayyana ya nufa. A falo ya tarar da su gaba ɗaya har ma da Sadiya da Suzan suna hira, suna cin abinci. Bai zauna cikin su ba sai ya tura ƙofar bedroom ya shige. Idanun Affana kan ƙofar, tozalin da ya da shehi ya sa gaba ɗaya fuskarsa ta washe, wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka san ya yi murna da ganin ya shehin. Ƙarasawa ya yi gurin Affa, ya zauna a kan kujerar take gaban gadon, hannun Affa ya riƙe yana kallonsa. Cikin ƙauna ya ƙara riƙe hannun nasa gamgam yana kallonsa. Hannunsa ya ɗaura a kan goshin Affa, ya ji zafi sosai, ga kuma jijiyoyin kansa da suka tashi. Gangarawa ya da hannunsa zuwa wuyansa, shi ma rau yake alamar zazzaɓi. Cikin nutsuwa ya miƙe, alkyabbar jikinsa ya zame ya ajiye ta a gefe tare da nufar wata ƙofa. Buɗewa ya shiga, lafiyayyen banɗaki ne mai kyau da tsari a tsaftace. Ƙarasawa ya yi gurin sink, wata ƙaramar roba ya ɗauka ya cika ta da ruwa. Sai wata 'yar durowa da take sama ya buɗe ta, almiski ne da towel kala-kala suka bayyana. Ɗaya daga ciki ya zaro tare da ɗauko robar miskin. Cikin nutsuwa ya fito daga cikin banɗakin, zama ya gefensa. Ya buɗe muskin ya zuba a cikin ruwan tare da sanya towel a ciki. A hankali ya fara gogawa Affa jikinsa da towel ɗin. Sanyayyen numfashi ya ringa fesarwa yana mai jin daɗin goge masa jikin da ake yi sosai ba kaɗan ba. Ya shehi ma ya fuskanci walwalar Affan, hakan ya sa shi ma fuskarsa ta faɗaɗa murmushi. Wani annuri sai fita yake yi. Cikin kamala yake taku ɗaya bayan ɗaya, kallon su yayi ta ƙasan ido kafin ya yi ficewarsa abinsa. Umma Jakadiya ce ta kalli Sadiya ta ce tashi ki bi shi ki bashi abinci. Ta faɗa tana mayar da hankalinta kan Ayyana da take nuna mata hotuna a waya. Kamar ba za ta miƙe ba, sai kuma ta miƙe ta bi bayansa tana cuno baki. A tsaye ta same shi an buɗe masa mota. Shiga yayi tare da tattare alkyabbar jikinsa. Cikin nutsuwa ita ma ta zauna a gefensa. Idanunsa biyu ya limshe yana jin yadda shu'umar humrarta take shigar masa hanci. Ƙara buɗe ƙofofin hancinsa ya yi da kyau saboda ƙamshin ba ƙaramin daɗi ya yi masa ba. Ita ma kuma a nata ɓangaren hakan ne, don turarensa ya yi mugun tafiya da ita. Lallausan hannunsa ta ji a cikin nata, idanunta ta ɗago da sauri ta kalle shi. Bai ko kalle ta ba, hasali ma idanunsa a limshe suke kamar bai san me take yi ba. Cikin nutsuwa ya fara murza hannun nata cikin wani irin salo na daban. A hankali ta ji nutsuwa na sauka a cikin jikinta. Hakan ya sa ta jinginar da kanta cikin kujerar mota. Tana jin yadda yake murza hannun nata. Domin hannunsa na ratsa fatar bayan hannunta. Iska ta shiga fesarwa mai sanyi da ƙamshi. Har suka ƙarasa gida babu wanda ya yi magana a cikinsu. Sai da motar ta tsaya a babbar harabar gidan kafin suka san sun iso. Ita ce ta fara buɗe idanuwanta, yunƙurawa ta yi ta miƙe zaune. Babu musu ya sakar mata hannunta. Yana saki ta fice don dama an buɗe musu mota tuntuni. Sai da ya ‘yar magana da direbansa kafin ya shige ciki. Barin tanta ya jiyo a cikin kicin, hakan ya sa ya yi hayewarsa sama. Yana jin yadda gaban jikinsa gaba ɗaya suke masa ciwo. Rabon da ya ce ya sanya kafaɗunsa a ƙasa don ya kwanta ya huta har ya manta, idanunsa har ciwo-ciwo suke yi masa. Yana shiga ya cire alkyabbar jikinsa da yake jin ta yi masa nauyi sosai a jiki. Takalman ƙafarsa ya zare, sannan ya shige cikin banɗaki. Bai jima ba ya fito jikinsa sai tururi yake yi, ga ƙamshin turaren wankan da yake tashi. Bai ko lura da Sadiya da ke zaune ba a wurin ya nufi gaban madubi. Karo na farko da a rayuwarsa ya ji sha'awar shafawa jikinsa mai baki ɗaya. Cikin nutsuwa ya fara warware rigar wankan da ke jikinsa, a hankali ya yi ƙasa da ita, jikin Sadiya ne ya fara rawa, za ta iya rantsewa ko cinyarsa bai taɓa gani ba, baya shiryawa a gabanta balle ta ce ta taɓa ganinsa haka. Zame rigar wankan ya yi baki ɗaya, shi kansa tsayawa yayi yana ƙarewa jikinsa kallo tare da godiya ga Allah.
Tun daga kan faffaɗan ƙirjinsa har zuwa santala-santalan cinyoyin da ƙafafunsa lulluɓe suke da wani baƙin gashi kamar an ɗiba an zuba. Zaro-zaro da su sun kwanta lif-lif da su gwanin ban sha'awa, wanda hakan ya ƙara ƙawata jikin nasa. Ƙafafunsa kuma suna da zaro-zaron yatsu masu ɗauke da fararen ƙumba, komai nasa dai kamar an daidaita masa su haka yake. A yayin da ta yi tozali da kyakkyawan jikinsa, da sauri ta sauke idanuwanta a ƙasa, tana wasa da yatsun hannunta cikin nutsuwa. Ya fara bin jikin nasa yana shafa lallausan lotion ɗinsa. Ta cikin madubi ya hango ta a hankali, ya jawo kujerar gaban madubi ya zauna. Cikin nutsuwa ya buɗe bakinsa ya kira sunanta. Jikinta na rawa, ta ɗago idanuwanta, bata iya ko kallon cikin idanuwansa ba. Sai ta ƙara yin ƙasa da nata idanuwan, a hankali tana yin wasa da gefen hijab ɗinta. Zo, ya farta cikin sassanyar murya. Ba za ta iya yin musu da shi ba, hakan ya sa a hankali ta fara ɗaga ƙafafuwarta zuwa gare shi. Tana tafiya kamar wanda ba ta so har ta ƙaraso gabansa, cike da tsananin kunya, duk da cewa akwai tawul babba wanda ya rufe masa jiki, amma bata saba ba. Don ko damtsansa baya bari a gane masa. Hannunta ya kama tare da ɗaura mata roban lotion ɗin. Jinginar da bayan saye a jikinta. Gane abin da yake nufi ya sa ta buɗe lotion ɗin a hankali ta ɗan zuba a hannunta. Sai ta mutsutsuka kafin ta fara shafa masa a baya. Saukar hannuwanta akan bayansa ya sa duk wata hudar gashi da ke jikinta ta miƙe. A hankali ya mayar da idanuwansa ya limshe. Cikin nutsuwa yake saurarar bugun zuciyarta wanda yake fita da ƙarfi da ƙarfi. Shi ya san hakan baya rasa nasaba da kusancin da suka yi da juna sosai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Billa na samu da ganin ta ta iya taɗi. Da kimi aure a gida na ya zamkin tari.
Ulale. Zama na amana aka so ga masoyan juna.